Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 48. Jasmina, har yanzu baki gama jeran ba ne ko kama ki aka yi a wajen? Oni Hasiya, na ga ikon Allah. Da uban sauri Hajiya Jasmine ta yakice jikinta a nashi ta miƙe tsaye. Ta ma kasa furta wani kalma saboda tsallen da ƙirjinta ya yi. Ganin Hajiya Mama da ke ƙoƙarin isowa har ƙasa wajensu ya sa ta jin nauyi da kunya. A hankali take tahowa da ƙyar da jikin tsufa. Ta yi kamar ba ta san da su ba, alhalin duk hirar da suke yi a bakin kunnenta ya ƙare. Ya shirya zame a hankali ya koma ƙasa kan kafet ya sunkuyar da kansa can ƙasa. A saɗaɗe mahaifiyar shi ta dube shi, ta kuma duba Hajiya Jasmine ɗin da take kauda idanunta ita ma. Kwafa ta yi ta kwaɓa baki. A ki ce abin da ya shanya ki kenan mana. Wato kin ga mijinki kin jibga min aiki a kicin kin fito ko? Hajiya Jasmine ta ce, ya haƙuri mama, yanzu fa zan wuce. Sai kuma ta wuce ɗin da sauri ta nufi kicin ta kulle kanta a ciki. Tsohuwar ta kaɗa kanta ranta ta ce, lallai wai ita 'yar tsohuwar zuma, su wai ba su girma ba ne? Ga yara gandama gandama a gabansu, amma Jasmina ta zo ta wani nanike ma ɗana tana matse min shi. A'a wallahi Zaidu kam tuni ya gama haihuwarsa, in ita bata gama ba sai ta je can ta yi wani sabon aure. Tarbiyyar waɗannan jarababbun yaransa ma kaɗai sun ishe ni, bare wata jarabar. Ya ɗago kansa na tamkar bai fahimci me take ciki ba. Mama na, barka da fitowa. Da mamaki a muryarta ta ce, o Zaidu, kai ne a nan? Ai na ɗauka baka ganni ba ne, da ke ma yau matarka kawai kake kallo. A ɗan dolen sa ya yi murmushi mai sauti. Wannan karan sai ya ji ya kasa iya ɗago idanunsa saboda shi mutum ne mai alkunya sosai. Yana ɗan murmushi ya ce, a nan na yi sallama har sau uku, na yi sallama har sau uku baki fito ba. Sai ga ta ta fito shine muka ɗan zauna. Ita wa ɗin? Sai ya ɗan gyara zaman hular shi. Wani dariya ta fashe da shi mai tattare da son ganin nashi dariyar shi ma. Ta ce, Oniya siya jikar malamai, yau na ga ikon Allah. Jasmina ɗin ne yau kamance da sunanta Zaidu? Abin naku kamar dai na taɓaɓɓu. Shiru ya ƙi ce mata komi don ya san ta da ƙaƙalar magana. Ai kuwa bata fasa ba, tunda ta nemi waje ta zauna ta hau masa taɗin haihuwa, sai ya rasa me ma zai furta sabida ya san da su kawai take son ta kafa misali. Ka duba fa yaran, ka duba 'ya'yan Farisatu yadda suka girma yanzu, kai ma fa ka dawo kaka. Haka su Nazili da Kiyan za su jajibo maka nasu, shi ma shi kuma Mufrad dama ubanka duk ya gado. O Allah sarki Dukku, Allah ya ji ƙan maza, shi bai ma cika samun lokacin haihuwar ba, ɗansa bai ɗauko halinsa ba, ai ga jikarsa nan ya gado shi. Anya Mufrad yana ma samun lokacin waccan matarsa kuwa? Can musu, ai ko a iyaka aka tsaya na bar baya. Ni me ma ake ciki ma? Rabonsa fa da gidan nan tun da ya koma Abuja. Dama ba san kira na a waya yake ba, har gwara-gwara ma Imad yaron kirki. To ga shi ma na ga sai gantalin yake. Ya Sheik bai ce mata uffam ba. Ta sake kawo masa hirar su Rufaida, wanda har yau ta rasa fahimtar dalilin da ya sa har yau Allah bai ba wa sauran yayyin Rufaidan haihuwa ba. Gaba ɗaya tana kan maganar ne, shi kuma abin tausayi yake bashi. Ita ma kuma alamar tausayin ne a fuskar ta ya dawo a bar tausayi. Shigowar Hajiya Jasmine da sauran tarkacen abincin ya katse musu hirarsu. Ta zuba mata ido ta gama lura Jasmine ba sabawa ta yi da aikace-aikacen gida ba, harara ta wurga mata daga wajen. Tattaro abincin gida da sunan ƙasa, a gabana za ku ci, ni kar ku dattar min da waje. Dama can Farisatu da 'ya'yanta suke zuwa su goge min, kin gama yau ba su leƙo ni ba.
Hajiya Jasmine ta hau tattara kayan saman dining da ta riga ta jera, tana dawo da su ƙasa, tana jerawa a gabansu da jiki ba ƙwari, duk sai ta janye hankalin mijinta da ke zaune a wajen. Lura da su ya sa tsohuwar miƙewa tsaye ta ce, "Bari in je in dawo, ina zuwa." Tana barin wajen ya ɗan duƙa ƙasa ya shiga taya matarsa yin aikin, yana mai ce mata sannu cikin lallaɓawa da lallashi. Hannun shi ta riƙe damdam, "Ya Sheikh, ka bari don Allah, bana so ta zo ta ƙara ganin mu a haka." Bai kula shagwabarta ba har sai da ya ajiye spoon ɗin guda biyu a kan filet ɗin da ke gaban shi. Ya ce, "Hajiya, tare da ke za mu ci abincin nan." Cikin ƙwarin gwiwa ya furta hakan ya sa ta yi lamo da fuska tana kallon shi. Cikin wani irin kasalallen yanayi ta ce, "Ya Sheikh, a gaban maman kuma? Ka bari dai sai mun koma can gida. Zan maka duk yadda kake so ka ji." Girarsa na sama ya ɗaga ya ce, "Haramun ne in kula da matata a nan ko? Ni to a nan nake so, can ai duk yara ne, ko kin fi so mu yi a gabansu?" Bata ce uffam ba sai ga Hajiya ta sauko daɗa janye jikinta a nashi ta yi ta koma can gefe. Hajiya da 'yan masifar ta ta bai ƙarewa ta iso, "Ke Jasmina, ya da haka ya na ga baki tattara wajen ba? To wallahi muna gama ki koma kicin, ni dai babu ruwana, zuwan ki dai gidan nan fes yake. Ko 'ya'yan Farisatu da suke zuwan mun ba sa mun ta'adi kamar naki." Hajiya Jasmine ta ɗan turo bakinta gaba a ranta tana ɗan ƙunƙuni, shi kan ma dariya suke bashi. Haka haka ta gama serving ɗinsu yana shiru yana jin diramarsu. Haka fiyar kuwa ta ci abinci da shi suka ci nata tare da Hajiya Mama. A natse suke cin abincin har suka kammala, babu wanda ya yi wani ƙwaƙƙwaran magana. Gudun mitar Hajiya Maman ya sa Hajiya Jasmine miƙewa cikin sauri ta hau tattare-tattare ta wuce da su hanyar kicin. Tana jin mitar Hajiya ƙasa-ƙasa. "Za ki dawo ki same ni kuwa in baki kintsa min waje ba. Haba da Allah. Jasmine ta gama lalacewa da sai bin jiki kamar ba ita ba, kuma duk laifinka ne Zaidu. Ka sakalta matarka, abin bai maka ba ka dawo ka sakalta 'ya'yanka, gashi duk sun ɗau hanyar lalacewa. A yanzu ma bana tsammanin Nazili ta iya ƙwaƙƙwaran girki na abinci, bare a je ga ita Shukura, kuma fa duk sun girma, nan da nan sai ka ji sun ƙyallaro namiji sun turo mana shi, ana zancen kwaɓa masa aure. Oni siya ina zan kai kaina da abin kunya? Gurɓataccen tarbiyyar ku ta zamanin nan shi yake faman tona mana asiri. To ni dai asiri na a rufe yake, Allah da ya sani ni ba haka na raine ka ba. Shi ma Bukar ai ba yinsa ba ne. Ta yiwu a ruwan rubutun ubansa ya shawo baƙin hali. Don haka ita ma Jasmine ɗin ta taho a yi maganar gaskiya da gaskiya tsakani da Allah. Yaran nan kaf a dawo da su ƙasar nan ku su yi tarbiyyansu. Su yi tarbiyyarmu na Hausa. In ma karatu ne akwai makarantu, ga Jami'ar Ahmadu Bello, ga na Tafawa Balewa, ga na Awolowo. In na kuɗi kake so akwai su birjik a ƙasar nan. Ni dai sam tarbiyyar da kuka tsiro a gidanka bai mun ba. Idan ba za ku sauya ba sai na ci gaba da zamana a nan. Na tsame hannuna, ka je can kai da matarka, ai dama kana da sabbin iyaye a can. A ce yara mata ba za su yi girki su kula da gida ba, sai dai su yi ta tsalle-tsalle suna kwalliya irin ta aljanu, ana sakalta su da kuɗi, ba za a kuma kwaɓe su ba. Da dai na san Jasmine da shegen ƙoƙari, amma yanzu duk tsoro ya sa yana hana ta yin abu, suna gigita mata tarbiyyar 'ya'yanta ta yi musu shiru, matsoraciyar banza. To wallahi ni bana tsoron kowa a doron duniyar nan. In ƙarya ne ka je ka tambayi Bukar, shi ai ya san halina, kaga shi ma ɗin da ya tafi bai ƙara waiwayata ba, kuma ban damu ba. A daidai nan ta fashe da wani rusasshen kukanta. Juyowa ya zuba mata idanunsa da suka jima da sauya launi, yana mata kallon da ba zai iya fassara shi ba, don har cikin ƙoƙon zuciyar shi yake jin ciwon kukan da take yi. Tambaya ya ma kansa a ruɗe ko dai wani abin ya faru ne bayan tafiyarsa.
Yanzu suka gama wasa da dariya cikin mintuna kaɗan a ce tsohuwa ta birkice haka, sai dai abin bai wani fito masa a dunkule ba don sosai ya soma fahimtar inda ta dosa da maganganunta duk a kan Hajiya Adada ne. Ya kuma yadda ya amince sun yi sakaci a ta fannin tarbiyyar cikin gida. Sai dai bai wani yadda cewa laifin daga matarsa ba ne, don ko shi ya shaida iya bakin ƙoƙarin ta tana yi a kan tarbiyyar 'ya'yansu, sai dai da abin da ba za a rasa ba. Tuni ya sauke muryar shi ƙasa-ƙasa ya wurin rashinta da dukkanin imaninsa, yana kalallame ta da kowane hanya amma duk a banza. Burinta da ta ɓarke masa da shi ya janyo Hajiya Jasmine da ke can sama sakkowa cikin sauri ta zo ta same su. Zama ta yi tana tambayar su me ya faru, ba ta samu wanda ya amsa mata ba ganin yadda Hajiya ta birkice tana ta rikirkito da manyan maganganu da ba san farawarsa da gamawarsa ba ya sa tuni ita ma jikinta ya sanyi. Ni za a mayar mutuniyar banza a ce kaf ɗinku da na haifa ba mai jin magana ta, ba ku ɗauke ni komai ba saboda kun ga bani da gata a duniya, bani da kowa sai ku sai Allah. Bukar a nan ya kaɗa rigarsa ya tafiyarsa ya ce min ya fita a harkata, kai ma Zaidu da nake alfahari da kai kana neman watsa min ƙasa a ido, san ban isa da kai ba saboda kana ikirarin kana da wasu iyayen a wani wajen. To insha Allah ni ma za ku ga gatana kuma rana na zuwa da za ku neme ni ku rasa kai da ɗan uwanka Bukar, tunda ban zame muku komai a duniya ba sai kwandon shara. Tana ta surutai ya sheke wani irin shiru. Tuno mashi da zancen wannan ‘yar tasa Laila Zaid Matazu da ta yi tuno mashi da ‘yar da ta yi ya sa shi jin asalin jin karayar zuciya. Hajiya Jasmine ta fashe da kuka don sosai take ganin harzuka a yanayin Hajiya Mama. Don Allah ki yi haƙuri, in wani laifin muka yi miki ki faɗa mana, wallahi za mu gyara mama, don Allah ki yi haƙuri. Kowa jikin Hajiya Mama don so take yau ɗin nan ta fitar da dukkanin abin da yake cikin ranta, in ya so kowa ya ji ita ba zai dame ta ba. Da ɗanta don ta gama ta lura da saken da suka yi suna kau da ido akan abubuwan da ke faruwa da su ba zai taɓa fishe su ba. Cikin kuka ta ce, Bukar ya fi ƙarfina, ya lalata rayuwarsa har da na 'ya'yansa, kai ma ka ɗau hanyar hakan Zaidu. Wayyo Allah, ni me na yi muku ne? Ina zan saka kaina da wannan tijara? Ba gwamma na mutu ba da in zauna ina kallon taɓaran nan. Ya Shek ya kasa iya ɗago idanun shi da suka sauya kala ya koma zallan ja gaba ɗaya. Tunani masu nauyi ne suka ciki birnin fadar zuciyar shi, kallo ɗaya za ka yi masa ka san shi irin mutanen nan ne da suka tsani ganin fushin iyayensu, musamman ma hawayen mahaifiyar shi da ya mugun tsana da yake gani a yanzu. Sai a yanzu ya yarda ya amince da cewa tabbas akwai saɓanin fahimta mai nauyi tsakanin iyayen nasa har da kakarsa Hajiya Gwaggo. Tuno da yadda kowannensu yake biye bin kwana biyu da ya wuce in ya kira su a waya don ya ji lafiyarsu. Wani bin ma Hajiya Gwaggo share shi take yi sam ba ta amsa masa gaisuwarsa sai dai ta yi ta jefa masa maganganu marasa daɗi. Su ma a can cewa suke baya ji da su sabida ya biya uwarsa. To ga shi a nan ma uwar tasa cewa take ya bi huɗubar wa'yancan ya ƙyale ta. Gaba ɗaya sai ya ji ya rasa me yake yi masa daɗi a ransa. Ya rasa menene mafarin matsalar su da ba sa cika samun fahimtar juna. Ko da can ma ya san mahaifiyarsa ita ce mai yawan kau da kai da ido wai don kawai a zauna lafiya. Amma birkicewarta a yau ya bala'in tsorata shi. Hakan yana nufin ba za ta iya ɗaukan waɗannan abubuwan ba. Ta yaya mahaifiyar shi za ta furta masa kalmar cire hannunta a kan shi da familinsa gatsau? Babu wani shakku ko tantama tsoron hakan sosai ya nuna a yanayinsa har rawa-rawa hannunsa da jikinsa yake yi. Shi kaɗai taya shi zai iya jure irin wannan rayuwar. Ita kaɗai ce fa hasken rayuwarsa, ita ce mabuɗin aljannarsa.
Abin ya masa ciwo a ransa matuƙa, dama can bai taɓa yin tsammanin za ta ƙyale Yaya Bukar ba, duba da yadda take matuƙar ƙaunarsa take kuma masa uzuri a rayuwa, amma kuma sai ya ga ta aikata komai kamar yadda ta furta musu, da alama soyayyarta a gare su ba zai taɓa yin tasiri wajen aikata abin da take so ɗaukarwa wani tsatsauran hukunci a kansa ba. Shi kuma har ga Allah bai jin akwai abin da zai raba shi da ita har abada. Yaya Bukar ɗin ma dole ne yau ya je duk inda yake same shi su sasanta kansu, ko da hakan ba zai samu cikin sauƙi ba. Don tun ba yau ba yake cikin damuwar rabuwarsu, bai yarda da zaman da suke yi a haka ba. Ya san nan gaba wannan zaman nasu ba zai taɓa amfanarsu ba. Cikin zurfin tunaninsa ya jiyo yadda Hajiya Jasmine take faman aikin lallami da rarrashinta da magiya da komai har da jan shesheka wai ko da Hajiya Mama za ta sauko, amma ina, abin sai gaba yake yi. Duk wani complaint ɗinta game da su sai da ta amayar da shi, kama daga sake kan tarbiyyar 'ya'yansu zuwa rashin girmama zumunci da suke yi a tsakaninsu da yake abin ya yi ƙarfi. Hajiya ba ta daina kafa musu sharuɗa da dokoki da wayo ba har sai da suka jiyo sallamar Anti Farisa da 'ya'yanta suka shigo musu ba zata. Nan ma dai kamar an kunna ta ta ci gaba da azarbaɓar zance, tana ƙaƙalo magana akan lallai tana son a ƙwato mata Rufaida ta zauna a nan gabanta. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.